Sai ga sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Aliyu Gyara ɗan mutan Hausawa ya shigo a fusace, yana kai hari na siyasa ga
Shugaban wata jam'iyya a garin nan da yake faɗar maganganu akan mai girma gwamna, kai ya kamata a yi wannan, amma ba a yi maka ba saboda kare mutuntaka ta ɗan adam. Ba daidai ba ne ka riƙa aibata mutum, amma kai matuƙar za ka yi wannan, to fa ta inda kake zuwa social media kake wannan, za mu zo mu ma ta wannan social media mu sawa idan mu kwalli. Wallahi duk mutumin da zai nuna wa mai girma gwamna yatsa sai mun karya shi. Kuma cewa kwamishinan watsa labarai Kwamar Abdullahi Waiya bi ne ya zaburar da mu, ba ma tsoron kowa a harkar nan. In kana jin yan sama jannati na mai girma gwamna, wallahi mu ne. Duk mutumin da zai gaya wa gwamna magana, wallahi idan tsawon sa ya kai tudun dala sai mun rushe shi ya dawo kasa wallahi.
Abin da suke cewa kun musu hamayya shekara 8 sun jure, ku gashi ko shekara 2 ba a yi kun kasa jurewa, kuma wai gyara kayanka suke muku.
Gyara kayanka da zage da shi mutunci, mu ba mu hana hamayya ba, hasali ma saboda karfafawa hamayya mai ma'ana gwiwa shi sa ma muka ce to mun farfado da ƙungiyar mu ta Gauta Club, wacce take dama akwai doka da oda cikin ta. Shi kansa ai wallahi mun hana shi magana rediyo. Me ya hana Dan Bulki Kwamanda magana wani gidan rediyo a garin nan? Ai Gauta Club ce ta lantar shi tace kara ƙara saka shi. Duk mutumin da zai ringa cin mutunci irin wannan, wallahi sai an daina sa maganganun sa a gidajen rediyo.
Sun ce ai duk wani surutu da za ku yi ba za ku firgita su ba, hamayya dai sai sun muku, sai sun ga kun yi daidai.
Ai na faɗa mun yadda da hamayya mai tsafta, amma wallahi hamayya ta cin mutunci dole ne mu ɗauki mataki a kai.
Ali Gyara Hausawa na kai hari na siyasa.